أمرهم بينهم وأسروا النجوى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
When they heard what Musa was saying, تنازعوا أمرهم بينهم, they started debating the issue, working on all strategies in order to just prevail on Musa. And they were doing that one secretly because they are hiding it from Musa. They didn't want Musa to know what they were planning.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما.
They now fabricated a lie against Musa. What Pharaoh was telling the people was a different thing in order to really jeer them towards against Musa. And he said that
قالوا إن هذان لساحران.
That these two men that you people are seeing, he was addressing his people, including the magician that he had assembled. These two people that you are seeing, that is Musa and Harun.
لساحران.
Alayhi salatu wasalam.
عليهما الصلاة والسلام.
They are magicians.
يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما.
Their plan is to chase you away from your land by their magic. To use their magic to chase you away. They want to take over your land and they will use magic to chase you away.
ويذهبا بطريقتكم المثلى.
And through that, they want to overcome your chieftains and they want to take over all those good things that you are doing in this city.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ. Pharaoh now called them, أَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ. Wherever you can get the best magician, it's not too late. Go and bring them.
ثم أتوا صفا.
By the time you have assembled them, line them up. I want to see them lined up.
وقد أفلح اليوم من استعلى.
And he gave them a guarantee that after they are lined up, لَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى. Whoever becomes victorious is indeed lucky. He promised them that he will do everything, anything for them. They will be next to him in rank. And of course, just to mobilize them that, well, they have a job to do.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
At this point, Pharaoh now called on Musa because the magicians were lined up. They have brought more from the village. They went to every village, they brought in more magicians, and they were lined up, and all of them were they are actually blaring that yes, they are going to be victorious because Pharaoh has promised them that look, whoever becomes victorious will be next to him in terms of ranking. So all of them wanted to be next to their president. So Pharaoh was happy with what he saw. He saw a line of magicians, all of them prepared to do big, big magic. And of course, he was happy that Musa is going to see a hell here today. So they now ask Musa,
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
You can imagine A group of two men, Musa and Harun, facing the whole city, and a large number of magicians. You can just imagine what was happening. So Pharaoh was so happy and he said that, Ya Musa, ima an tulqiya
وإما أن نكون أول من ألقى.
Musa, are you ready? If you are ready, okay, throw your magic. Let's see what you have. And if you cannot do it, we are ready to do our own first. Which one do they want you to choose? You want to start or we should start? They asked Musa.
قال بل ألقوا.
Musa said, Alqu, you start. Throw your magic, let us see your magics.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
You see what they threw, the rolls and sticks that they threw became something mighty.
الله أكبر.
Formed different different things, such as crocodiles, wild animals, and things like that. And people were scared that the people moved, they moved back. They were so afraid. Now,
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
You see, those things were given a view that they were moving, like a lion moving and trying to pounce on something, big snake, crocodiles. And Almighty Allah says that they are just giving that, it's just the trick of the magician that they used.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Musa, a prophet of Almighty Allah, saw this thing and he was afraid. He saw it, he was afraid. You see, this our thing is happening even now. Just as we are discussing here that day, there are some people that can twist your brain by all these type of things. But Allah is telling us that these are just the trick of the magicians. They are not real. What happened, what they did here, it can still be replicated now. It can be replicated. You can see somebody say, you can do this and blah, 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 blah. And you will see something, it will look real, but it's not real. And that's exactly what happened here that Almighty Allah is telling us about. So Musa himself, a prophet of Allah, even himself was afraid. But Almighty Allah reassured him. And
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى.
Here Almighty Allah says when we saw Musa afraid, Musa and Harun, when they were afraid, قُلْنَا لَا تَخَافْ, we told them, don't be afraid. Don't be afraid, oh. Don't be afraid.
إنك أنت الأعلى.
إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى. Whatever they have done, you are going to be victorious. Just wait and see. In another verse of the Quran tells us that إِنَّمَا صَنَعُوا
كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
That what you are looking that look like crocodile and lion and big animals and dangerous things is the trick of the magicians. They are not real. They are the trick of the magicians. And إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ السَّاحِرِ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. And they will never be successful. Wherever they come from, whatever they have, whatever is there prompting them, they will never be successful.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ. Musa didn't have anything apart from that walking stick that Allah gave him. And now Almighty Allah tells me that أَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ. That's the same walking stick that you are holding on your right hand, cast it down.
تلقف ما صنعوا.
It is then you will now see the real thing. تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا. You will see that walking stick will become a snake, and that snake will be swallowing all the mighty lions and crocodiles, that these people have invented.
إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah told Musa that إنما صنعوا كيد ساحر. What they have done is that they are using the magician's trick. The trick of the magicians, what they are using. Those things that you are seeing, they are not real.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
ولا يفلح الساحر حيث أتى. And Allah says, no magician will be victorious. Wherever they come from, they can never be victorious.
وألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Let us preserve that face to tomorrow.
أكرمكم الله الكريم.
What happened to when Musa's walking stick started devouring all those animals that they have made? What happened? Tomorrow, inshallah, we will continue.
اللهم آمين إن شاء الله.
Yes. Oh, tomorrow is Friday.
Tafsiri da aka mana, Ubangiji Allah ya saka babanmu da alkhairi da kuma alarammomi, Allah ya musu albarka da masu sauraro gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. A kan tsaye, kamar yadda muka saba, idan aka gama tafsiri Turanci, muka iya mu yi asali tarjama da Hausa a gaggauce game da abin da aka mana tafsiri a kansa. Kan tsaye muna cikin wannan Suratu Taha, yadda muka ɗauki yake ba mu labari akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma kaidi Fir'auna a kansa, yadda ya tsira daga sharri Fir'auna da kuma yadda aka tsiratar da shi tun yana cikin akwati, yadda aka haife shi, babarsa ta sa shi a cikin akwati, game da yadda Fir'auna ya sa doka akan cewa duk ɗa namiji da aka haifa a ƙasarsa a kawo masa shi a yanka shi, tsoro kar ya zo ya gaji mulkinsa. Duk ya mafarki akan cewa wani ɗa za a haifi ɗa ya zo ya gaji mulkinsa, ya kashe shi, ya cire shi akan kujerar mulki. Shi ya sa Fir'auna ya ji tsoro, ya ba da wannan doka akan cewa duk yaro da aka haife shi ɗa namiji a kawo shi a yanka shi. So daga nan fa ita mahaifiyar Annabi Musa ta ji tsoro ta samu ɗa Annabi Musa, ta kai shi, ta sa shi a cikin akwati, ta sa shi a kan ruwa, wanda ruwa ya tafi da shi. A cikin hukuncin Ubangiji Subhanahu wataala, ruwa ya ɗauki asali shi Fir'auna ya kai har zuwa gida, ya ɗauki shi Annabi Musa a cikin akwati har ya kai zuwa gida Fir'auna, yadda kuma mamarsa ta sa kanwar shi, yayarsa, ta ce ta biyo wannan akwati ta ga ya Allah zai da shi na za a kai wannan akwati, kuma ta biyo shi har ta kai kuma an kai shi zuwa ga gida Fir'auna. A yadda kuma muka bayani din a nan koma bayani akan cewa da aka yi haka, sai aka kawo shi Annabi Musa zuwa ga gida Fir'auna, aka kalle shi har ma ya nemi kai shi, sai matan ta ce, "A'a, kar ka kashe shi, mu bar shi mana, ko zai zamto mana sanyin idanu, zai zamta a matsayin ɗa a gare mu." Sai dai aka ɗan dakata, ta ce, "To wa zai shayar da shi?" Shi Annabi Musa. Aka ce, "To maza a nemi wacce ta shayar da shi." So aka tara mata gari gaba ɗaya, aka ce to kowa ta ba shi mama, yayin da Fir'auna in ya kama, duk wacce ya kama mamarta yake sha, ita za ta shayar da shi. So hukunci Subhanahu wataala ko hikima a cikin nan akan cewa na ne a ƙarshe dai aka nuna yayarsa ta nuna ce, "To bari in kawo muku wani wacce za ta shayar da shi in ba a same shi ba." A taƙaice sai ta sami ita mahaifiyarta, sai ta zo ta bashi nono mu gani. Ta bashi nono, sai kuma gashi Annabi Musa ya kama nononta ya fara sha. Sai daga nan kuma kun gan kenan Allah ya mai da mata ɗanta. Da tana bakin ciki, tana kwalla cewa ta rasa ɗanta, za a yanka mata ɗa, kuma gashi Subhanahu wataala, gashi Fir'auna, ɗanta Annabi Musa ya tsira daga sharri Fir'auna, har gashi ta shayar da shi har ya girma, har ya zamta ya tashi a gida Fir'auna. Sai har ma yake bayani akan cewa da ya tashi a gidan, aka wayi gari wata rana aka samu wasu kabilu guda biyu suka samu saɓani tsakaninsu. Sai shi Annabi Musa ya zo ya raba tsakaninsu, ko an samu akasi, shi ɗaya ya bugi ɗayan, da ya bugi ɗayan kuma sai ga tsautsayi kuma sai ya mutu a hannun shi wa? A hannun Annabi Musa. So da ya mutu a hannun shi Annabi Musa, Nan fa aka je gari fa, duk da ya wuce fa wannan mutum fa shi ya kashe wannan, wannan fa shi ya ci shi ya yi kisa. So nan fa aka ce to ya za a yi? Ce dole a zo ɗauki fansa akan Annabi Musa, so su zo su kashe shi. So daga nan fa aka samu wani a cikin gari ya zo ya ba wa Annabi Musa clue akan shi, report akan cewa kai fa ana planning akan ka, yadda ka kashe wancan mutum fa ƴan wasu ba su yadda ba, za su dawo su kashe ka. So goma ka san inda dare ta yi maka. Nan fa Annabi Musa ya tsorita ta ya haka ya zai yi, sai ya bar gari. Da ya bar gari ya koma zuwa wani gari wanda bai ma san garin ba, ya koma gari wanda bai ma san kowa garin ba. So har ya rasa ne zai, ya koma garin, har yake cewa yana addu'a, rabbi lima anzalta ilayya min khairi fakir. So sai to addu'o'insa haka, sai kuma Allah ya kawo masa ɗauki. Sai a garin ana wahalar ruwa, dama wata rijiya da ake zuwa a ɗebo ruwa, ruwa tana wahala a garin. Sai kuma akwai wani hamshaki mai mulki a garin ya tura ‘'ya'yansa mata guda biyu su ɗebo ruwan. Da suka tafi ana kokowa a wani rijiyar, in baka da ƙarfi ba hali ka samu ruwa a wani rijiyar. Suka koma gefe suna kallo, sai gashi Annabi Musa ya zo, me kuke so? Shi ruwa suke so. Su kuma abun ya da wahala, shi ku kawo in taimaka muku. Da ya je kawai bisa baiwa da Allah ya bashi, yana zuwa kawai a cikin ƙanƙanin lokaci ya tutture mutane, ya musu ruwa, ya cika musu tulunsu, ya aza musu, suka tafi gida suna farin ciki, yau gashi su samu ruwa a cikin sauƙi ba tare da wani turmutsitsi ba. Suka koma gida, suka ɗauki labari, suka gaya mahaifinsu, gashi fa yau mun je rijiya za mu ɗebo ruwa, amma a cikin hukuncin Ubangiji subhanahu wataala gashi mun samu wani bako a garin da ba mu san shi ba, bai san ba mu taɓa ganin shi ba, ko fuska ne, amma gashi ya taimaka mana duk turmutsi da yake, wahala da yake da ƙarfi, haka ya cika mana tulu a cikin sauƙi, ya ɗora mana har muka tafi muka zo gida. Da baban ya ji haka sai ya ji daɗi, shi to in haka ne me zai hana ku je kawo mana shi, ku ce ina son gan shi. So suka koma zuwa ga Annabi Musa suka ce mahaifin fa yana so ganka, duk ya maka me, ya maka jaza'i, ya maka sakayya game da abin da ka yi mana. So haka Annabi Musa aka taho da shi, suka ba shi labari, suka ce to ya zo ce to abin da zan maka yanzu, zan baka umarni ka aura ƴata ɗaya daga cikin wannan ƴan matan ka in aura maka, shine abin da zan maka sakayya da ita. Kuma in ka aure su, in ka aure ta, zaka zana tare da mu a matsayin shekara 8, ba inda zaka je. So kuma in ka zauna kuma ba wanda ya zai taɓa ka, za mu baka kariya. Nake a can da shike Annabi Musa ya bashi labari duk abin da ya faru da shi daga farko rayuwarsa har zuwa wani lokacin. So rayuwarsa tana in danger, tana hadari. So ya ce to in Allah ya dan ka aure wani yattawa, zan baka kariya har tsawon shekara 8, zan zana da kai, babu da ya same ka. In ya so in yayi maka daga shekara 8 zaka ƙara ya zama shekara 10, fa ni'ima, sai mu zana da har shekara 10. Ya ce to shikenan babu damuwa. Suka zana da shi har tsawon shekarun ya cika. Ya kai shekara 10, ya hayayyafa da ‘ya'ya da matarsa, sai ce ya kamata ya koma gida da ahalinsa. So suka koma za su tafi kenan a garin Madiyan da shi da ahalinsa. Nan suka tafi, suna kan tafiya sai kuma gashi a lokaci musu sun gaji, ga yara ga su dafa abinci, ga sanyi, to bari ku ɗaya da zango a nan. Suka ɗaya da zango suna hutawa, sai ce to ku zanna a nan, babu bas da wuta kuma suna jin yunwa shi. Sai can kuma ya hango wata hasken wuta daga nesa, sai ce to gashi na ga wuta kamar da alamar wuta a can gari, ku zanna a nan in je in samu mana wuta, zo mu samu dafa abinci. Sai suka zanna a wajen, da suka zanna fa sai ya tafi. So tafiya da yake nan fa, yana tafiya yana tafiya, sai ya kusa da wajen. Da ya zo kusa da wajen kawai sai ji ana kiransa, Allah subhanahu wataala yana masa kira, ya Musa, ya Musa. Sai nan fa ya tsorita, Allah subhanahu wataala da kansa yake masa magana, ya kai Annabi Musa, ya Musa. Sai nan fa ya tsorita, ya ce wa yake kiransa? Allah da kansa yake masa, yake mai, yake kiransa, yake ce masa ya kai Annabi Musa, inda zaka shiga ɗin nan fa ka je ka ibo wutan nan, waje ce mai tsarki, ka cire takalmanka, kar ka shiga wajen haka. Sai daga nan fa har zuwa ƙarshe a kan tsaye har ya cire zuwa ne, ya cire takalmansa, daga nan ya shiga wajen har ma yake cewa da sanda a kansa. So da ci gaba game da aya da aka yi mana tafsiri a kai yau, da abin da sana kawo haka, an ɗan koma baya ne game da tafsir da muka yi jiya. So yau kuma aka an tashi akan aya ta 47, yadda yake cewa a labari yadda ya zo har Annabi Musa ya haɗu da Fir'auna, har ma suka yi menene, ya Allah a cikin ikonsa yake ciki tambaya Annabi Musa menene ma hannunsa, duk ya masa cewa shi Allah ne. Allah ya san me abin da ke riƙe da shi a hannunsa. Dama hannunsa akwai wata sanda da ya je yanko, da shi yake tafiya, da shi yake kiwo dabbobinsa, in ya gaji ya kaɗan kishin gida kai. Sai Allah ya tambaya me a hannunka ne ka Annabi Musa? Sai ce a wannan sanda ta ce. Ya ce to ka yadda ita. Ya yadda ita sai ta zama maciziya. Sai ta zama maciziya, sai ya tsorita ta zama maciji. Ya ce a wannan fa da nake zama da ita a koyaushe a hannuna, a sai dama maciziya ce, ni na fa na je na yanko ta a jeji da hannuna na kera ta haka, yau kuma gashi a cikin hukunci subhanahu wataala ta zama macijiya.
Ta tsoro ta yi shi, a kar ya ji tsoro, ya roki wannan sandan, babu komai, zai maida ita a yadda yake matsayin sandan, ji Allah subhanahu wa ta'ala.